Hello friends, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni yana har kullum DJ Umar Wabi, ina yi wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar da kuka tun a title na bidiyon namu, yau bidiyon namu zai nuna mana wani website ne mai matuƙar amfani, wadda wannan website ɗin zai baka dama zaka kare mutuncinka a social media. Idan na ce social mutunci, abin da nake nufi a nan wurin shine, yanzu misali kamar da kuke gani yanzu a zamanin mu na yanzu da aka kawo wani abu ana kiran shi wai Chat GTP, wadda wannan shi Chat GTP ana amfani da shi wurin, yanzu misali ina so zan yi creating na bidiyo ne, to bidiyon nan gashi ya shafi hanyar da ya saba ka'ida. So ka gani mutum baya tare da kai, kawai zai amfani da hotonka ne ya je tura ma wannan Chat GTP. Yana tura masa kawai shikenan, suna ɗan yin communication da shi, kawai shikenan zai creating na bidiyo, wadda bidiyo wataƙila ya saba ƙa'ida, wadda kai baka son wannan bidiyon ɗin, ko bidiyon a zo a ɗora shi a social media ba tare da kai aka yi wannan bidiyon ba. So kuma gashi an yi bidiyo domin a ɓata maka suna, domin a ɓata maka suna. So kawai kai tsaye za ka yi amfani da wannan website ɗin. Kana amfani da wannan website ɗin zai baka dama za ka goge wannan bidiyon ɗin daga social media, kuma ba za a dinga ganin shi a social media ba. Duk lokacin da aka buƙace shi ba za a same shi ba. Kuma sa'annan duk lokacin da wani ya ɗaura wannan bidiyon ɗin, ko da a ce ma bidiyon ba a ɗaura shi ba ne, duk lokacin da wani ya ɗaura wannan bidiyon ɗin, kana so za ka kare mutuncinka ko hoto, so shikenan kai tsaye kawai wannan website ɗin za su yi blocking, ba za a ɗaura wannan bidiyon ɗin ko kuma hotonka ba a social media. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon namu na je nuna mana wannan wani website ne wanda za mu yi amfani da shi, ina mai roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Kada ku manta da like, share da kuma comment. Mun gode. Ok, kai tsaye kawai shikenan sai ka je ka nemi browser wayarka. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ka je ka shiga cikin browser ka, duk browser da kake amfani da shi, in ma Chrome ne, Opera ne, duk dai browser da kake amfani da shi, kai tsaye kawai kamar yadda kuke gani za ka shiga. So ni yanzu zan shiga cikin Chrome nawa. Yanzu kai tsaye na shiga cikin Chrome kamar da kuke gani, zan taɓa alaman wurin searching nan kamar da kuke gani, gashi nan, sai ka rubuta stopncii.org kamar haka. Ok, kamar da kuke gani gashi nan kai tsaye kamar hakan nan, kawai sai ka danna. Kana dannawa kawai shikenan sai ka yi searching. Kana searching kamar da kuke gani yanzu haka, bari ya buɗe mana. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani gashi nan yanzu hakan nan ya buɗe mana. So wannan shine fiskan wannan website ɗin. Kamar da kuke gani, wannan duk bayanan su ne, za ka yi ka karanta domin ka fahimta abun da suke nufi a wannan website nasu ɗin da kuma menene manufar su a wannan website ɗin. So kai tsaye kai yanzu da kake kana so za ka shigar da wani ƙorafi akan wani bayananka wanda aka ɗora social media, ko kuma ka gani bayanan ɗin ana maka barazana kan za a ɗora shi a social media. So kai tsaye kawai za ka shiga wannan website ɗin. Kana shiga kawai za ka yi creating na report, za ka creating na report a wannan website ɗin. Kana creating na report, so shikenan kawai kai tsaye wannan website ɗin idan ba a ɗaura shi ba, so shikenan za su yi blocking, ba za a ɗaura shi ba. Ko da an ɗaura ba zai taɓa yaɗuwa a social media ba. Idan kuma an ɗaura shi, so za su yi blocking nashi a wannan social media ne, su yi blocking nashi kai tsaye, mutane ba za su dinga ganin shi ba, za a daina ganin shi gabaki ɗaya. Ok, so shikenan kai tsaye kamar da kuke gani yanzu hakan nan, abin da za mu yi shine za mu zo kamar da kuke gani gashi nan akwai wani wuri ne inda aka rubuta create report, kamar da create your case kai, inda aka rubuta create your case. So kai tsaye kawai shikenan sai mu taɓa. Kana taɓa wannan wurin da aka rubuta create your case, kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan zai buɗe mana fiska. Bari ya buɗe mana kamar da zai buɗe mana fiska kamar hakan nan. So yana buɗe mana fiska kamar hakan nan. So yanzu abin da kuke gani nan akwai inda aka rubuta select age ɗin nan. So kai tsaye kawai shikenan sai ka taɓa shi. So kana taɓawa za ka zaɓi shekarunka. In ka haura 18 za ka rubuta 80 above and above ɗin nan. So in kuma ba kai shekara 18 ba ka taɓa under 18. So shikenan, da yake mun yanzu report da zamu yi mu ɗin mu wuce shekara 18, so kai tsaye kawai zamu taɓa wannan 80 ɗin nan, above ɗin nan, 18 above ɗin nan. So shikenan kamar da kuke gani kai tsaye yanzu hakan nan muna selecting kamar da kuke gani gashi nan. Na biyu kuma sun nuna mana who is the image or image, who is in the image or videos. Wato abin da suke nufi a nan, waye ne yake cikin hoton ɗin ko kuma bidiyon ɗin kake so za ka yi reporting. So shikenan kai tsaye kamar da kuke ganin zuwa gashi nan za su nuna maka a nan ɗina myself, kai kamar kai kenan a ciki. So kuma na biyu kuma me and someone I know. Misali yanzu na farko sun nuna kai ne, na biyu kuma suna nufin kai da kuma wani wadda ka sani a cikin Bidiyon ɗin ko kuma hoton da kake so za ka shigar da report. So na ƙarshe kuma someone else ɗin nan. So in ka zaɓi someone else ɗin nan, ba zai yiwu ba ka yi reporting saboda ba kai ba ne a cikin wannan bidiyon ɗin ko hoton ɗin. So ba zai kai reporting ba. Idan ka ce za ka report, ba za su baka dama ba, sai dai su nuna maka guiding, su yi guiding naka yadda za ka yi kai reporting in na wani ne ma yake ƙoƙarin ɓata maka suna, amma na kuma ba kai appearing a cikin wannan bidiyon nashi ko kuma hoton nashi ba. So shikenan, kai tsaye yanzu za mu zaɓi mu a nan ɗin nan ni da wani a cikin wannan bidiyon ɗin ko kuma hoton. Da mu zaɓi na biyun nan. Ok, kamar da kuke gani, gashi nan mun zaɓi na biyun nan. So yanzu kuma gashi nan magana na gaba kuma sun nuna mana a nan ɗin shine sun ce mana mu yi ticking a nan, mu zaɓi domin mu taimaka musu su fahimci cewa menene wannan report namu ko case namu ne yake kunsa. So yanzu a nan wurin zaka zaɓi duk wanda kake so zaka zaɓa. So shi ma a nan yanzu in ka ce zaka zaɓi "I am the fully clothed" ɗin nan, so ba za su baka dama ba, amma dole sai in zaka zaɓe shi ma ka haɗa da wani. Yanzu misali zan haɗa shi da wannan. Yanzu ina zaɓen shi, ga sunan guda biyu nan ina zaɓa kamar da kuke gani. Gashi nan sun nuna mana kuma a nan ɗin nan, "Have any your intimate image or videos already been shared online?" Suna nufin wannan bidiyon naka ne wanda ya saba ka'idan ɗin nan an ɗaura shi a online ne ko kuma ba a ɗaura shi a online ba. So idan an ɗaura shi a online za ka shiga yes, idan kuma ba a ɗaura shi a online ba za ka shiga no, idan kuma baka sani ba an ɗaura ko ba a ɗaura ba za ka shiga I don't know ɗin nan. So shikenan, kai tsaye yanzu hakan nan, yanzu abin da za mu shiga I don't know ɗin nan. Zai iya kasancewa an ɗaura ko kuma ba a ɗaura ba. So shikenan, kawai in dai kawai abin da ake buƙata ka samu kana da screenshot na wannan hoton ɗin ko kuma bidiyon ɗin a wayanka inda za ka yi musu uploading domin ka nuna musu. So shikenan, yanzu na zaɓi I don't know ɗin nan. So shikenan, kai tsaye kawai sai mu shiga next, za mu yi next. Kamar da yake gashi nan ya buɗe mana abu na biyu a nan ɗin nan, sun nuna mana a nan ɗin nan mu yi uploading na copying wannan hoton da muke so za mu yi report a kai ɗin. So shikenan, kai tsaye yanzu haka za mu taɓa wurin da aka rubuta select photos slash videos ɗin nan. So shikenan, muna taɓa kamar da yake ganin yanzu gashi haka zai nuna mana mu zaɓo hoton da muke so za mu yi report a kan shi ɗin. So kai tsaye in ake mun kuma hoton yana nan ne ma za ka kai ɗauke shi ko a kyamarar wayanka. So ni yanzu misali hoton yana cikin wayana ne, sai mu je mu ɗauko hoton da muke so za mu yi reporting. Yanzu haka hoton ya riga da ya yi uploading hoton da muke so za mu yi report a kai ɗin. So yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu yi next. Kana yin next, kamar da kuke gani gashi ne yanzu a nan ɗin nan. So sun nuna wannan ɗin za mu yi creating na pin. So shikenan, kana creating na pin wadda ba za ka manta ba, pin guda shida wadda ba za ka manta ba da za ka yi amfani da su, wadda in sun tura maka da wannan report ɗin a cikin email naka, so za ka yi amfani da shi ka buɗe wannan report ɗin, za ka yi kuma ka ci gaba da control nashi ta hanyar wannan pin ɗin ne da sauransu. So kada dai a ce ka manta wannan pin ɗin. So yanzu kai tsaye sai mu rubuta pin da muke so. So kamar da gani yanzu haka mun riga da mun yi creating na pin namu. So yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu zo a nan inda aka rubuta email address ɗin nan. So za mu saka email namu, za mu saka email namu wanda za a tura mana wannan report ɗin. Ok, kamar da gani yanzu gashi nan mun riga da mun sa email namu. So akwai wurin da aka sa nan ɗin, wurin da aka saka "I also understand that if I lost my case number or my PIN, I will not be able to check my case status." So shikenan, kai tsaye kawai sai ka yi ticking akan wannan wurin ne. Kana ticking akan wannan wurin ne kawai shikenan sai ka taɓa next. Kana taɓa next, kamar da kuke gani gashi ne yanzu haka ga nan file name ɗin a nan saman ɗin nan inda file ɗin report naka ɗin kenan ba wannan hoton ɗin ba. So a nan gefen kuma ga nan inda aka rubuta hash ɗin nan. So ana son wannan alaman hash hash ɗin nan sai kai ko screenshot nasu domin ka adana su, domin idan ka rasa wannan, so ba za ka samu ka yi accessing na cikin wannan report nakan ɗin ba. Kai tsaye kawai shikenan sai ka yi screenshot ka ajiye shi a wani wuri safe, wadda idan ka zo ma in sun turo maka da report ɗin a ta cikin email naka, kai tsaye za ka yi amfani da shi sai ka je ka yi buɗe wannan report naka, don za su tambaye ka idan ka zo za ka buɗe wannan report ɗin, za su tambaye ka wannan code ɗin kai tsaye. In sun tambaye ka wannan code ɗin kuwa za su ƙara tambayan ka pin naka. So shikenan za mu yi screenshot kamar da yake gani yanzu haka mun yi screenshot. So za mu ajiye shi a wayanmu. Muna ajiyewa. So a nan kuma akwai wani wurin da aka rubuta aka sa alaman za mu yi ticking. So shikenan kawai da aka sa "I understand that my by creating a case", gashi nan dai sai karanta. Kana karanta kawai shikenan sai ka yi ticking akan shi. So kana ticking akan shi nan, so shikenan na gaba kuma akwai inda aka rubuta "I am not a robot" ɗin nan. So shikenan kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓawa kamar yadda kuke gani zai nuno maka, yana nuno maka alama, wani zai nuno maka Su yi verify naka, za su maka ko alaman ko hoto ko wani abu dai ka zaɓa dai. So shikenan, yanzu ni da kuke gani kai tsaye ba su nuna min ba, kawai ina taɓa "I'm not a robot" ɗin nan kawai shikenan, kawai sai suka yi searching, sai suka yi searching, suna searching kawai kai tsaye abin da za ka yi na gaba shine sai ka yi submit ɗin. Kana taɓa submit ɗin, to kai tsaye yanzu ka shigar da ƙorafi akan abun ka da ya shafe ka wanda baka so kana ganin shi a social media, an yi posting nashi wanda ya saba ka'ida ko kuma bai saba ka'ida ba, da kai dai baka so kana gani. So kai tsaye wannan hanyar zaka bi ka shigar da wannan report ɗin ba tare da ka samu wani matsala ba, kuma wannan zai taimaka sosai. In ma ba a ɗora shi a social media ba, wannan website ɗin za su taimake ka ba za a ɗora shi a social media ba. So kun gani kenan yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani, ba kamar irin su Facebook haka da sauransu ba, wadda sai idan mutum ya ɗaura abu ne in ka ga bai maka ɗin ba za ka shigar da report. Kana shigar da report ɗin, kafin nan za su saurare ka. In ka yi sa'a, wani lokaci ma irin su Facebook page hakan nan ka tura saƙo ma suna ta ce maka gashi gashi, ai ba zai yi su goge abun da ya shafe kuma dole sai dai kama wanda ya ɗaura abun ɗin magana ya goge haka da sauransu. So wannan website ɗin kai tsaye kawai kana shiga kana yin report, kawai za su ɗauka maka mataki ne yadda ya kamata, za su na hira da kai ta cikin email naka yadda ya kamata, kuma ba tare da ka samu wani matsala ba. Kun ga kenan yana da matuƙar amfani sosai. So shine na ga ya dace domin na kawo mana. Kada ku manta, ni ne naku har kullum, DJ Umar YB. Ok, so mun gode, mun gode da kasancewa da kai da mu a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum, Umar YB. Ina yi kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokacin. Kada ku manta da like, share da kuma comment. Please, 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 I'm begging you. Don't forget to subscribe, like and share to my video. Na gode.
Thanks for watching.